Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 41 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Da ni Maman Hanif nake karanto muku. A firgice Munira ta ce, idan Allah sassauta da maganganun nan naki Sauda, kina neman tarwatsa min ƙwaƙwalwa. Me hakan yake nufi ne? Maganganun ki suke nufi don girman Allah? Wace ce ni? Me ya haɗa da irin wannan kokawar? Ko da na kasance mai aiwatar da lamura na kai tsaye, na san wajen wasa na. Kin ga tunda Allah ya haɗa ni da shi na fahimci ya tsane ni. Saboda mutumin nan da ba dan mamansa na gefe ba, da ya karya ni. Kina gani fa ba laifin tsaye ba na zaune zai kama rarata. Ki duba ki ga sau biyu ina suma saboda shegen zakin sa. Saboda ke fa shaida ce, saboda tsabagen tsana aboki zai zo wajena ya ce ba zai zo ba dan yana gidansu ko kuma sau uku yana zo mu dan mata ce idan ya ƙara ne zan samu ciki. Shine na ƙi yarda. Amma na Allah, me hakan yake nufi? Ke kanki kin san ko da Abi ya faɗa haka, ya faɗa ne don ya kular da shi. Ba ki ga haka yake tsokanarsa ba saboda yadda yake cika yana batsewa. Dafa kai Saudat ta cike da tunanin ta inda za ta fara kafin ta ɗago kanta ta ce, da farko kake kuma buɗe bakin ki a gaban kowa ki ce namiji wai ya zo miki. Kin ku san menene ma'anar an zo miki? Ciki baya samuwa sai dai idan namiji sun keɓance da mace. Shi ne abin da yake faruwa kuma mu'amala ta shiga tsakaninsu, shi ne ake samun ciki. Na biyu, kin ga malama, ki fito min a mutum, ki mun magana tsakaninki da Yallaɓai Hanja. Na uku, daga nan gidanku na nufa domin na iyayen sun yi tafiya Paris domin rashin lafiyar mahaifina zai ga likita. Kafin su dawo ba zan je gidanmu ba, daga ni sai masu aiki, ba kuma zan kama hotel ba. Munira ce ta dafe gaban goshinta ita ma cike da rikicin maganganun ƙawar tata. Ita har ga Allah abin dariya ma yake bata, kuma dukkan abubuwan da ta zayyana ta yi musu waje ne ta ajiye su, irin tsabagen kula ne na irin family ɗin su Abi. Gabaki ɗaya sai ta yi mata shiru ta tada motar. Ga ita fa abin da ya fi damunta shine tunanin yadda za ta yi ta samu waje a gidan oga ba tare da an kai ruwa rana ba. Cike da shagalta da kallon garin haihuwarta, wajen da ya tara iyayenta, kakanninta, danginta, take tuƙi har ta ɗauko doguwar hanyar da za ta sada ta da ƙofar gidansu. Abubuwan da suka canza a garin ba su da yawa sosai, sai gine-gine da ta rinƙa gani, sai gyaran hanyar da aka yi wanda idan za a haɗa da ƙasar da ta fito ne babu mahaɗi. Sai dai abin da yake tsaye a ƙasan zuciyarta, irin farin cikin da ke daskare a zuciyarta ya wuce tunanin bawa. A hankali ta kwana ta samu ta dakata ɗan nesa kaɗan da gidansu, tana ƙara ware dubanta kan wanda idanuwanta ke gani. A hankali ƙafafuwanta suka ɗan fara yi mata rawa-rawa, zuciyar ta shiga dokawa da ƙarfi. Gumi da tsoron da Sauda ba ta taɓa gani ba a tare da Munira ya bayyana. Tabbas da take ce mata idan tana so ta ga rauninta ta bari idan tana kusa da ahalinta. A hankali ta ce, Munira. Munira ce ta jiyo da sauri tana kallon ta, ta kasa amsawa. Ta ce, ina ne gidan? Kin ja kin tsaya jikinki na rawa kin kafe wancan mutumin da kallo. Munira ce ta haɗi yawo a hankali tana ƙara damƙe hannunta da ke saman cinyarta. A sanye ta ce, oga ne can tsaye. Wannan tsayuwar da oga ya idan aka taɓo shi ne. Ni kuma ba na so na faɗo daidai ran oga a ɓace. Kin ga tsayuwar can da yayi, ko da ɗansa ya taɓa shi zai ga ikon Allah. Ga kuma gidan namu a buɗe hangame, ban san me yake faruwa ba. Da mamaki da kuma tausayi ta ƙara kallon gidan da Munira ta fito. A ƙasan zuciyarta ta ayyana lalle babu mai ɗaukaka bawa sai Allah. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, to ki tada motar mu ƙarasa mana. Ido ta zaro ta ce, wa ni na je gaban oga da motar nan a haka? Mu yi kaka da shi. Kin ga mu juya kawai mu koma kar mu idanuwansa su juyo kaina a haka. Idan ya bar ƙofar gidan sai mu dawo. Kud wallahi baki isa ba, Saudat ta ce. Da sauri ta kama murfin motar ta balle ta fita kai tsaye ta durfafa wajen da oga ke tsaye. Zuwa lokacin ya ga tsayuwar motar duk da bai kure su da ido ba, amma haka kawai ya ji zuciyarsa na yawan son ya kalli motar. Da sauri Munira ta fito Tana zare ido ta ce, "Kan bala'i Sauda, kar ki taɓo bala'i, yana bacci, kabba ki yi garaje." Wani murfin langa da aka jefo daga hanyar ƙofar ya saka Saudat ta ja da mugun sauri tana kallon wajen da kuma hayaniyar da ke fitowa sama-sama. Kafin ta karasa fahimtar kome, wani uban dutse ne ya biyo ya sauka a kusa da kafaɗarta har ma ya shafi 'yar ƙaramar yatsarta. Da sauri Munira ta ja hannunta gefe ta nemi nausawa cikin gidan ranta ɓace, sai dai kafin ta ƙarasa saka kafarta aka yi baya da ita. Wani wawan mari da ya kifawa ɗaya da gudu da gudu suka kurma ihu suka hau dukan juna da kokawa. Oga da ke tsaya ya daddage don ganin wai da gaske abin da idanuwansa ke gane masa ne. Ganin ta shige cikin al'ummar gidansa ya saka shi nufar Sauda da ta yi mutuwar tsaye tana kallon ikon Allah. Da sauri Sauda ta rufe fuskarta don tsoro ne ya shige ta. Kar a je oga ya wanka mata mari. Oga ne ya kare mata kallo ciki da Allah buɗe idanuwanki ki faɗa min wannan 'yar wace ce. Kamar 'yar oga, sai dai abun mamaki kalar fatar ta wannan ba ta Afirka ba ce sam sam. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallon sa da tsoro, ta kuma hangi Munira ta hakikance a cikin 'yan uwan nata. Ba mai bawa 'yar uwar ta takuri domin a faɗan har da ƙanwarta ana ta dokuwa. A ran tsorata ta ce, "Munira ce." Sai da ya kwalalo ido kafin da sauri ya nufe su da wani yanayi irin na 'yan daba. Ya rinka ratsa su yana kikifa musu mari yana maida su gefe da gefe kafin a haukace ya ce, "Za ku nutsu ko sai na kira police sun kwashe min ku baki ɗaya na huta da jaraba?" Duk wajen ne ya ɗauki shiru suna kallon sa, kowa sai huci yake yi tamkar kububuwa. A dake ce, "'Yar oga." Munira da ke tsaye riƙe da kanwarta gabaki ɗaya sun yi wani wujiga wujiga, sai da gabanta ya fara da sauri ta kalle shi kafin a rawanta amsa, still tana kallon shi. Duk da mamaki suka jiyo su ma suna kallon nata. Lokaci ɗaya ana kare mata kallo tun daga ƙasa har sama. Ɗaya daga cikin matarsa ce ta saki buɗa tana riƙe ɗan ƙaramin hancinta. Ta ce, "Lalle bariki ta yi rana. Wai dama wannan Munira ce? Tabɗijan iskanci, ga mai ɗaure maka gindi a gidan oga." Munira ce ta buɗe bakinta za ta yi magana idanuwanta suka sauka kan fuskar mahaifiyarta. Shigar maman nata ta so ta ba da mata ko wace ce, sai dai irin yanayin da ta tsare ta da duba ya saka ta ƙara kallonta da kyau. Oga ne ya juye ya kuma juyowa cike da mamaki ya ce, "Wai 'yar oga, da gaske dama a Ingila kike? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Wai yanzu ke ɗin nan kin cika burinki ne? Wallahi ni dai a tunanina kin haɗu da wannan iskan ya gama hure miki kunne irin na 'yar uwarki, 'yar oga. Yanzu daga ina kike? Na shiga uku, dama na san zuciyar nan taki tawa kika gado. Idan na ce sai na yi to fa sai na yi. Ga ta nan babarki da na ganta na ce sai ita, na kuwa bi ta inda na bi ita ma ta haukace sai ni aka aura mata ni. Iyayenta suka yi fushin zuciya da ita, suka sallama min na rungumo abina. Ga ta nan wai yanzu ta saku ta daina sona, amma saboda ke take zaune. Ta ga ta inda zaki dawo, yau ga ki Allah ya dawo min da ke. Shikenan sai ta daina fushin ta fuskance ni fuskanci juna ko?" Da rashin fahimta take kallon sa tana son ƙarin bayani, sai dai bai bata wannan damar ba ya shiga kora yaran cikin gida. Gabaki ɗayan su yuhu da su da iyayensu suka nufi cikin gida. Lokaci da ya dakata ya tsare matan biyu da suka yi saura waɗanda ke da kuwa da juna ce, "Kai hala da na ce na sake ku a tunaninki wasa nake ko? Ke da dama saki ɗaya ya rage mana na cika shi miki shi. Ke kuma Sarai ai biyu na baki a jimlace. Don haka ba sauran zama da ni da ku. Ku kama gaban ku, jarabar ta ishe ni haka. In ma lalatacce ne ni na ta saka hannuna mata na saka zama haka, to ai har da ku kun mayar da ni kamar ɗan dambe. Ni kullum ina dokuwa da mutane ana abu kamar 'yan wiwi. Ni ban ajiye ba, ban ba wani ajiya ba. To ku sani na gaji iya gajiya. 'Ya'yan oga kuma ku bar min su, zan iya da fitinar su. Ke ba kuwa shigo mana na raka ki ɓangaren su 'yar oga. Da sauri ta ɗaga kafa ta ƙarasa ya ja hannunta ya tura ta ciki ya rufe ƙofar. Har da suka sakata kafin ya ja ashar da rantsuwar duk shegen da ya buɗe shi da shi ne. Ƙeyar Sauda ya tasa Ta gama gane cewa lalle Munira ɗin 'yar oga ce, sai kuma ogan shi yake iya mata. A tsaitsaye suka same su a falon mamansu. Munira na tsaye tana kallon mahaifiyarta cike da mamakin yanayinta. Oga ne ya ɗan yi gyaran murya yana ɗan wani abu kamar wanda yake tsoron shiga kai tsaye. Ya ce, to ki zauna mana, wai tsayuwar ta mecece ne? Munira ce ta jiyo tana kallon ogan ta kuma kallon mamanta. Mahaifiyarta ta dube shi a kausashe ta ce, me kuma kake so Muntari? Dan Allah ba sai ka shigo nan ba, ka tafi kawai. Na ji da 'yata ta faɗa min a inda take. Ka koma ka bar ni da ita. Idan takamar ka ‘ya'yanka ana musu taken sun gado rashin mutuncinka, yau ta dake ni sai na san yau da ta dake ni sai na san na haɗa jini da sheɗan. Da sauri Sauda ta juya za ta fita ɗakin Munira, ta gaggawar kamo hannunta ta janyo ta ciki. Hankali Munira ta kalli mamanta. Mahaifiya a gare ta, muryar ta sanye ta ce, sai nake ganin kamar kin damu da son sanin daga inda nake, ko kuma kina son sani ne don ki wulaƙanta ni. Ina ce labai ya shaida muku an yi kira na ne, na nemi alfarma a bani ke, kin nuna ba sai kin amsa ba, kawai na gaishe su. Shin kin manta burina na son zama hostess ne da nake kwana da shi nake tashi, wanda kika ce min ni mahaukaciya ce? Ko kina son ce min a yanzu kin san darajata bayan na rayu da ke cikin rayuwata halin ko in kula, wacce baki san darajar kowa ba sai oga. Idanuwanta da ke rintse tana sauraron maganganun 'yar tata da bata taunawa ta buɗe rai ɓace ta ɗauke Munira da wani gigitaccen marin da ya saka oga yin tsuru-tsuru har cikin zuciyarsa ya ji amsa kuwar marin, kafin da sauri ya shigo ga baki ɗayansa yana riƙe Munira ɗin da ta buɗe idanuwanta da har suka fara yi mata ja tana kallon maman nata. Rai a ɓace mahaifiyarta ta ce, ki saka idanuwanki cikin nawa kafin na saka yatsuna na kwakwale miki ido na zubar a wajen nan Munira. Ki tausasa kalamanki a kaina tun kafin na koya miki yadda ake furuci ga mahaifiya. A yau idan ma karuwa ce ni, idan 'yar shaye-shaye ce ni, idan mahaukaciya ce ni, durƙusawa ne kika tsago jikina kika fito. Kuma haka da haukan na da iskancin na na shayar da ke, na suturtar da ke. Idan ma kakan tsatsan mara mutunci kika tsago kika fito, ki kula ki tausasa muryarki a kaina, in ba haka ba komai na iya faruwa. Ciki har da rasa harshen ki, domin ba zan miki baki ba. Sai dai na rinka sakuran naman jikinki ɗaya bayan ɗaya har na ƙarar miki da su. Oga da idanuwansa ke rintse da ɓacin rai da abubuwan da matar ta sake yi, ya buɗe baki a sayin ya ce, me zai hana mu samu keɓewa mu tattauna a nutse ta yadda kowa zai fahimci kowa? Kina gani fa daga doguwar tafiya take. Da ɗan ɗaga murya da ɓacin ran da take ciki ta jiyo a hasale ta ce, da Allah ka rufe min baki azzalumi wacce amana wanda ke raba 'ya'ya da iyaye da kowa nasu saboda cika burinsa kawai. Wani mari ne ya sauka a kan fuskar mahaifiyar Munira wadda sai da Saudat ta kai ƙasa saman gwiwanta cike da tsoron al'amarin da ke faruwa. Shi ma yanzu cikin ɗaga murya ya dube ta cikin ido ya ce, ya ishe ki haka. Na ce ya ishe ki haka, kin ji? Na yi, na je na yi, me yasa a lokacin da na zo wajen ki da maganar soyayya, dan kin ganna a kafa na yi aski irin na gayen zamani na, kika tofa min yawo a fuska, kika aibata ni, kika nuna a gidanku da irin motar da kike tukawa ta alfarma, kika ce da ni mahaukaci ne ni kuma ba ni da mafaɗa ko? Kika aibata min iyaye, kika aibata min dangi, kika nuna ko akuyar gidanku ta fi ƙarfin na yi zaman aure da ita balle ke ‘yar gata mai gata gaba da baya. Akan me dan na zo, akan da na zo biki yi min maganar kirki kika rabu da ni ta sigar da ta dace ba, kika wulaƙanta ni mafi munin wulakanci har da watsa min ruwa don na nemi soyayyarki. Ni ba na tare da kuruciya ne ko ba ni da zuciya a cikin kirjina aka faɗa miki? Wallahi wallahi ban taɓa son mace kamar yadda na so ki ba. Akan dole dan na rayu da ke, na kuma koya miki hankali ne miki asirin da na raba ki da danginki da duniya baki ɗaya, ya kasance a duniya idan ba ni ba ba kya gane yaren kowa. Idan ba soyayya ta ba ba kya fahimtar ta kowa. Sai dai halayyarki na yawo wajen biki, wannan ba ni na ɗora miki ba. Idan kika ci gaba, izina ce ta hau kanki. Allah ya nuna miki shi. Allah ya nuna miki abin da kika yi. Kin tsage ni, kin maida ni ɗan iska. Na zo a shiri irin na 'yan gayu da ba sa jin magana. Ke sai gashi da aurenki kike yafa a ɗan mayafi. Kina shagalinki duk da na yarda cewa ba maza kike bi ba. Amma yawan ta zubar ɗin da kike, Allah ne ya nuna miki.
Ba zan iya ba wallahi, ba zan lamunce wa kowa ya wulaƙanta 'yar oga ba. Halina kuma da kike zagi cewar mugun tsatso, mugun hali, na ji na ɗauka. Ni da ba da hali irin na izgili. Idan ma yanzu kike son koya wa 'yata ladabi, ki bi ta a sannu, kar ki rikita min ita. Domin kaf cikin 'ya'yana zan iya rantse miki ita kaɗai nake iya dafa Alƙur'ani saboda ita. Yana gama faɗa ya juya har yana ganin duduwa idanuwansa ya fito. Nan fa ya ga 'ya'ya 'yan matan sun yi layi suna saurare. Hakan ya saka shi tsayawa ya ƙare musu kallo. Ganin sun yi tsuru-tsuru ya ce kowacce ta fidda mijin aure nan da sati 2. In ba haka ba, in ban yi sadaka da ku ba, to ku ce min ni shege ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa